Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai Zira ce a cikin sabon gidan da Kawu Salim ya siya, tana cire labulaye. Sai ta buɗe wani kwali a ƙasa, ta ɗauko hotonta da Kawu Salim tana gogewa. Sai Zira ta ce, "Oh!" Sannan ta tashi ta shiga cikin kicin da gudu, ta sauke girkin da ta ɗora yana ta tafasa. Kawu Salim ne ya leƙo cikin ɗakin yana murmushi, sai Zira ta ce, "Ina kwana, Baba?" Sai Kawu Salim ya ce, "Ban ji lokacin da kika farka ba, 'yata Zira." Sai Zira ta ce, "Ga guri nan ka zauna, Baba, na kusa na kammala haɗa kayan kari." Umar ne yake tattaunawa da ma'aikatansa a cikin ofis. Sai Umar ya ce, "A nan za mu dakata da wannan tattaunawar, za mu ci gaba ranar Laraba." Sai Nihat ya ce, "A tunanina muna da sauran lokaci, da zama muka yi muka ci gaba da tattaunawar nan." Umar bai ji abin da yake cewa ba saboda yana nan yana ta tunane-tunane a cikin ransa. Sai Nihat ya ce, "Umar." Umar ya ɗago kai da sauri ya ce, "Zan tafi yanzu." Sai Nihat ya ce, "Umar, ina buƙatar sa hannunka, ina buƙatar sa hannunka yanzu." Umar ko juyowa bai yi ba, ya kama hanya ya yi tafiyarsa. Kawu Salim ne ya fito daga cikin ɗaki ya tarar da Zira tana ta aiki a cikin falo. Cikin tausayi ya ce mata, "'Yata, yau kin yi aiki sosai amma ba ki sami tallafin komai daga gare ni ba." Sai Zira ta ce, "Baba, samu ga guri ka samu ka zauna, zan sa komai a inda ya dace. Saura kaɗan na kammala aikin." Kawu Salim ya ce, "Kin kammala komai a cikin rana ɗaya ke kaɗai, gashi kuma Yasmin ba ta nan." Sai Zira ta ce, "Ƙarfe nawa, Baba?" Ya ce, "Ƙarfe 9 daidai." Zira ta ce, "Yasmin tana makaranta, yau za ta fara lakcar ta ta farko a cikin makaranta." Sai Kawu Salim ya ce, "Ina mai mata fatan alkhairi, Allah ya taimake ta ya ba ta sa'a." Aisha ce take kiran waya a cikin ɗaki, sai ta ce, "Haba mama, ki ɗaga mana." Wayar tana ta ringing amma shiru, ba ɗaga wayar ba. Sai ta fito cikin falo inda ta tarar da Jibriya a zaune. Jibriya ta ce, "'Yata, zo ki zauna, ga shayi ki sha." Ta ce, "A'a, na ƙoshi." Jibriya ta ce, "Haba 'yata, ki sha mana, ko za ki samu ƙarfin jikinki." Aisha ta ce, "A'a, babu buƙata. Tun da safe nake kiran mamata amma ba ta ɗaga ba. Wannan ya sa ni cikin ɓacin rai." Aisha ta ce, "Bayan duk abin da ya faru, ko ya hakan za ta kasance da Alef?" Sai Jibriya ta ce, "Haba 'yata, kin kasa fahimta ne." Ta ce, "Kin kasa fahimta ne kawai. Abu guda ɗaya da kika manta da shi, Alef ta yi dacen mahaifiya." Aisha ta ce, "Na san da haka, amma kuma ta rusa mana duk wani farin ciki da yake a cikin gidan nan. Ta haɗa kai da babban maƙiyin yayana tana aiki tare da shi. Gaskiya hakan ya sa ni cikin ɓacin rai sosai. Wannan ba laifi ba ne da mutum zai iya yafe shi cikin sauƙi." Sai Jibril ta ce, "Kawai dai baki fahimta ba ne, 'yata." Zehra tana cikin goge-goge a falo, sai kanta ya buge da tebur a daidai lokacin da ake ƙwanƙwasa ƙofar gida. Sai ta miƙe ta ce, "Minti ɗaya, ina zuwa." Tana buɗewa kawai sai ta ga Umar a tsaye, tana mamaki ta ce, "Kai ne?" Umar ya ce, "Ni ne." Ta ce, "Me kake yi a nan?" Amma Umar da ya shiru.
Ta ƙara tambayarsa ta ce, "Me kake yi a nan?" Ya ce, "Ban sani ba." Ta ce, "Baka sani ba?" Ya ce, "Eh. Abu na ƙarshe da zan iya tunawa shine ina meeting a kamfani, amma yanzu ga ni a nan." Zehra ta ce, "Haka ne, haka ne." Ya ce, "Eh." Sai ya kama hanya zai shiga cikin gidan. Zehra ta tare shi ta ce, "Baba zai iya dawowa fa." Umar ya ce, "Ba zai dawo yanzu ba, kar ki damu." Zehra ta ce, "Ban tsorata ba, kawai dai ina ɗan goge-goge ne." Ta faɗa cikin in'ina. Umar ya ce, "Za mu iya yin aikin tare idan ba za ki damu ba." Zehra ta ce, "Kar ka sa ni na yi dariya." Umar ya ce, "Ni ba rago ba ne." Zehra ta ce, "Mu je." Sai ta ce, "Wait, wait, wait, minti ɗaya." Ta ɗauko takalmi ta bashi ya sa. Bayan sun shiga ciki, Umar ya ce, "Ai kin gama aikin ma, komai da komai?" Ta ce, "Eh, na tsawon kwana 2 na yi aikin, amma yanzu me kake yi idan dare ya yi?" Umar ya ce, "A ofis nake zama, kin san ina shirya wani sabon kasuwanci da zan fara." Zehra ta ce, "Ta ya kake iya bacci?" Umar ya ce, "Ina yin bacci, kar ki damu." Zehra ta ce, "Ga guri ka zauna." Bayan ya zauna ta ce, "Ina cikin aiki na ji an buga ƙofa. Na zo ɗagowa sai na buge kaina da benci. Na miƙe kuma na buge da bokiti." Umar ya ce, "Daman na faɗa miki, ki nemi wanda zai taya ki." Ta ce, "A'a, na gama baki ɗaya, ina nufin ɗan kaɗan ne ya rage." Sai Zehra ta ce, "Ko za ka iya taimaka min mu ɗauko wasu kaya daga cikin kicin?" Umar ya ce, "Ok, mu je." Zehra ta ɗauko tsani da labule, sai Umar ya ce, "Ba ni wannan, ni zan sa." Zehra ta ce, "Wannan ɗin?" Ya ce, "Eh. Kina tunanin ba zan iya ba ne?" Ta ce, "A'a. Amman ka kula." Ya hau kan tsani zai fara sakawa. Amman wannan shi ne karonka na farko da za ka fara sa irin wannan. Umar ya ce, "Kamar ya?" Sai Zehra ta ce, "Ba daidai ba ne, sai ka juya shi." Umar ya juya shi ya ce, "Kamar haka?" Ta ce, "Eh." Daga ɗaya ɓangaren sai ya juya shi ya ce, "Kamar haka?" Ta ce, "Eh." Har ya fara sakawa sai ta ce, "Amma wannan shi ne karo na farko a rayuwarka." Umar ya ce, "Ban gane me kike nufi ba." Ta ce, "Na ga ba daidai kake sakawa ba. A cikin layi ɗaya ake sakawa tun da ka fara har ƙarshe, amma kai kuma ka sa labulen a cikin layuka guda uku." Sai Umar kawai ya sauko ƙasa yana mamaki. Sai ya ce, "Bara na zauna na huta." Sai ya zauna a kan kujera. Ya ce, "Za ki iya zama a nan." Ya nuna mata kusa da shi. Bayan ta zauna ta ce, "Kana jin yunwa ne?" Umar ya ce, "Na ce kar ki tambaya har sai mun kammala wannan aikin gaba ɗaya." Zehra ta ce, "Shikenan, yanzu zan je kicin na dafa abinci." Ta tashi za ta tafi sai message ya shigo wayar Umar. Sai Zehra ta tsaya tana kallon sa yayin da shi kuma yana reply ɗin message ɗin da aka turo masa. To jama'a, wannan dai shine Tarkon Ƙauna na 181 part A. Insha Allahu goben Allah ya kai mu za mu kawo muku part B a wannan tasha tamu mai albarka. Kawai kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Kuma in Allah ya yarda mun fara daga yanzu har illa masha Allahu, har sai abin da ya ture buzu naɗi. Saboda za mu dinga kawo muku wannan shirye-shirye a sati sau biyu ko sau uku insha Allah. Amma dai tsayayyen magana shine a sati sau biyu. Kawai ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode, ku kasance da wannan tasha tamu ta Hikaya TV a koda yaushe.